Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So. Kashi na 83. Ko da suka tashi washe gari, gidan su Iman suka fara zuwa. Suka tadda baban Iman suka gaisa. An zane mai izinin daɗin ta akan tafiyar da za su yi. Ya ce ya amince, Allah ya kai su lafiya. Ana yake shaida musu shigar kotu da za a yi game da kes ɗin Laila. Akan wanda ake zargi ya tabbata zargin da ake a kansu, kuma akwai alamun nasara. Suka yarda Allah ya sa a cimma nasara. Iman sai da ta hawaye tunowa da Laila a ɓoye, lalle duniya ba komai ba ce. Daga nan kai tsaye ba zarce ko ina ba sai gidan su anti. Ko da isar su gidansu, samu suka yi anti Bulki na kwance bisa kujera ana ƙara mata ruwa. Gaban Iman ne ya faɗi ganin irin ramar da sai kamar ba ita ba. Ba ta san lokacin da hawaye suka zubo mata ba, ta ruga ta rungume ta tare da durƙushewa tana kuka. Na aka rasa mai lallashin ta, ita ma momin ta soma hawaye. Cikin kuka Iman ta ce, "Don Allah momi ki yafe min, wallahi na yi nadamar duk abubuwan da na miki. Kina raina, don Allah ki yafe min." Ta ce, "Na yafe miki duniya da lahira Khadija, ke nake neman yafiyarki. Ki yafe min, sannan ko ba na raye ki neman min yafiyar mahaifinki." Iman ce ta kuma fasa kuka tare da girgiza mata kai. Ta ce, "Momi, wallahi ba za ki mutu ba, muna tare da ke, dan Allah. Me kika sa a ranki har yanzu ba ki samu lafiya ba?" Ta fada tana hawaye tare da ta da momin. Ta ƙarfin halin cewa, "Da sauƙi ai Iman." Ta kalla Hajiya ta ce, "Hajiya, dan Allah me ya same ta?" Ta ce, "Ga ta nan dai Hadiza, yau da ciwo gobe lafiya. Tun daga mutuwar Laila ba ta da lafiya, ga ta damu sakin da babanku ya mata. Sai ka ce kanta faran sakin aure. Yara ma ake sakin sakura, bare ke babba, duk da ke ce mai laifin komai. Amma shi ma baban naku ya kamata a ce ya duba darajar ku, a yi haƙuri tunda ta yi nadama." An ta ce, "Ni kaina an na gaji da mishi magana. Hajji, ai ta abu sai ka ce yara, fi sabilillah, ai komai sai haƙuri. Idan kuma ya ƙi mai da ke, ki yi haƙuri mana anti Bulki. Kullum faɗa miki nake ki daina saka damuwa a ranki. Laila dai ta riga mu gidan gaskiya, kuma kowa nan jiran ta miki. Sai dai ki bi ta da adda, shi kuma lamarin aure ki bar wa Allah." Anti Bulki ce ta goge hawayen da yake zubo mata ce, "Na haƙura Aisha. Tunanin Laila ne da ke wata ya kasa sakan min jiki. Ko na ji zan daina sai na ji na kasa." Anti jikinta ne sai ta ce, "Ki dinga mata addu'a kawai, kina sa juriya a ranki." Ta ce, "Ina yi Aisha, kullum ina mata, sai dai zan ƙara dagewa." Iman tana ta ce, "Anti, na san har da kewa ya sanya ƙarin shigar damuwar tata." Jiki a sanye ta faɗa wa Hajiya tafiyar su Iman ɗin Amerika. Da farko Hajiya ta Musa da kira ta samu ta shawo kanta. Ita dama momi ba ta da matsala da hakan. Momi ce ta yunkura Iman ta taimaka mata ta cire ruwan tare da niyyar miƙewa. Ta je ta alwala ta yi sallah, Iman ta taimaka mata wajen miƙewa. Za ta kama ta ce, "A bari zan iya Iman, na gode." Duk da haka Iman bata ƙyale ta ba, sai da ta raka ta bakin banɗakin. Bayan ta ɗauro alwalan ma sai da ta ga ta tada kabbara kafin ta zauna ce ta gumi. Sa'an ma duk suka tashi suka yi sallah. Ita ba ta yi dama du'a da ke bacci jikinta ta kalla. A hankali ta je gado ta shimfiɗe ta. Ta da ta kalla ta ce, "Na Allah anti, motar ki zaki ara min. Ina son zan koma wajen daji ne." An ta ce, "Wajen daji kuma? Ba yanzu muka baro can ba?" Da damuwa fuskar ta ce, "Iya anti, zan je ne mashi maganar momi ne. Me yake nufi? Har fa idda ta gama. Ai na zata abun wasa ne, ba zai yi nisa ba. Idan ba zai maida ta ba sai mu ji." Anti ta ce, "Da yake ke ce na iya bin maganar ki, amma dan Allah karki masa rashin kunya. Ba na son wannan tsaitsayen naki." Ta ce, "Ba zan masa ba anti." Ta miƙa mata makullin motar ta ɗauka ta wuce gidansu. A ɓangaren shi ta same shi, anti Jamila na gefensa tana mishi tausa. Ta ja dogon tsaki kasa kasa kafin ta yi sallama. Ganin ta yasa ta koma gefe. Iman ta haɗe fuska ta ƙaraso wajen daji. "Dota, lafiya ko mantuwa kika yi?" Zama ce ta haɗe fuska ta ce, "A daji, magana ce kawai ta dawo da ni, ba mantuwa ne ba." "To ina jin ki dota, wace magana?" Tare ta ce, "Akan momi ne." Ya kalle ta da mamaki ya ce, "Wani abin ne ya samu Bulkin?" Ta ce, "A ba abin da ya same ta. Kaga daji, tun da kuka rabu ban taɓa magana game da lamarin ku ba.
Amma yau na zo maka da shi, me kake nufi wai? Ka raba mu da momi ne har abada ba za ka maida ta ba ko me? Dadi ne sun koyar da kai kamar mai nazarin wani abu kafin ya yi magana. Anti Jamila ta ce, amma ai bai kamata ki yi magana game da auren iyayenki ba, Iman. Wannan ai ba hurumin ki bane. Idan ya yi niyyar mai da ita, ai ba sai kin masa magana ba. Da kansa zai maido ta. Cike da masifa da Iman ta mance yaushe rabon da ta yi, ta ce, ke kuma ina ruwanki malama, da ke nake magana? Da ke nake magana ko da mahaifina ne magana? Idan kin isa sai ki hana ni. Wato ke kin miƙe kafa a gida ke ɗaya, to wallahi bari ki ji, ko momi bata dawo gidan nan ba, baki isa ki zauna shi ke ɗaya ba, saboda kafin a aure ki uwar mu aka fara aura. Ta haife mu kafin can ma a san da ke a auro ki. Ki haifi ƙannen mu. Dan ko ƴaƴa 100 kika haifa a bayan mu suke, mu ne yayin sa. Ki kama kanki malama. Kuma alhamdulillah daɗi da momi auren soyayya suka yi. Shi ya ganta ya nace da kyar aka bashi, ba auren gama gaman dangi ba ne. Iman ce mata habaici saboda sa'an tifati suka yi haɗin aurenta da daɗi. Maganganun sun soki Anti Jamila, ta kasa dauriya ta ma faɗa ta ce, ai alhamdulillah ne tunda dai har na haihu kuma na haifi magajin gida. Ko ga ku manya amma na zo na haifa muku magaji. Kin ga ko girman ku na banza, mara tarbiyya da ba abin da kika iya sai rashin kunya. Iyayenki ma baki bar su ba, dangin ubanki ma sai da kika zage su. Haka uwarki. Dan haka idan kin mun ba zan damu ba, uwarki ma kin wa da uwarku ta kasa ba ku tarbiyya, tana yawon gantali. Amma san abin da take yi a gantalin, ana ta wai aiki. An ƙi a maida tan. An ƙi a maida tan. Ki zo ki sa a maida ta. Ita da gidan ubanku, ita da gidan ubanku yanzu ya mata nisa, sai an ga yanda za a yi da ni. Shakar da Iman ta kai mata ce ta kasa karasa abin da take son faɗa. Ba ta yi aune ba ta buga ta da bango kujera. Aiko ita ma ta arzike suka soma dambe. Naji ne ya musu tsawa da ƙyar samu ya raba su a zuciyarsa ta farfashe. Ya ce, wannan wani irin sakarci ne kuke kamar wasu ƙauyawa? Ke Iman, dama fitina ta mai ɗauki gidan nan ban sani ba. Iman zuciyarta kamar ta fashe, zafin gorin da Jamila ce masa ta sa kuka ta ce, daɗi, wato bayan ta zaka goya a kai na yarka ta cikin ka. Baka ji irin maganganun da ta faɗa mahaifiyata ba. Ta goge hawayenta tana kankanta ta ce, daɗi, ka saki mahaifiyarmu. Husna na wajen anti. Laila ta mutu. Ni ma ina wajen anti, to ku sani yau shine zuwa na na ƙarshe gidan nan. Tunda ba a ƙauna mu, mun bar gidan har abada. Ni da yar uwata. Mun bar ku da ita tare da magajin da take faɗa ta haifa maka. Amma kafar ba za ta sake takowa gidan nan ba. Juya ce fuhu za ta fita, ya riko hannunta ta baya da ƙarfi ta juya ta da sanya kuka ta ce, daɗi, ka ƙyale ni. Ta ce, babu inda za ki wuce, ki zauna ko na saɓa miki. Koma ce ta zauna tana hawaye. Ya kalli Jamila ce, na gode wa Allah ya kika yi maganganun nan a gabana. To bari ki ji na faɗa miki, Bilki da yaranta sun fi ƙarfin wulaƙanci a wajena. Ba wanda ya isa ya wulaƙanta su ina gani sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ki kalli wannan ki gani Iman ko? To ban taɓa faɗa ba, yau zan faɗa. Duk duniya babu wanda nake so sama da ita cikin yarana. Kuma ko za a haifa min ƴan goma goma maza, ba zan musu sanda nake yi wa Iman ba. Kowane ɗa da za a haifa min a bayan ta yake. Sannan maganar kin haifi ɗa namiji, ban taɓa sha'awar jinsi a haihuwa ba. Mai albarka nake nema. Kowanne Allah ya bani ina gode masa. Magana ta ƙarshe wacce ba zan taɓa lamuntar ta ba, muzanta Bulki. Bari ki ji, ban sake ta don komai ba sai don ta gyara halayyarta. Ina yi mata wani ne amma mutuwa ce kawai ta isa ta raba da Bulki. Ina son ta har gobe, kuma da son ta zan koma ga mahaliccina. Kuma da kika ce ba a san yawon me take ba, ni mijinta na yarda da ita 100% fiye da yadda na yarda da kowa. Ita din ba kalar matan da kike tunani ba ce. Mace ce da ta san darajar kanta da kimarta. Kuma ni namijinta na aminta da ita, ko za ta shiga cikin maza 100 ta fito, ba na shakku a kanta. Ba za a taɓa aikata zina ba saboda ni na san wace ce ita. Na san darajarta a wajena. Saki da kike magana na yi wa Bulki to, na yi wa Bulki ko, to ki je ke ma na sake ki saki ɗaya. Duka kuna da ɗaiɗaya kenan. Ranar da na mai da ita, ranar da na maido ta, ke ma sai na dawo da ke. Da sauri Iman ta ragu tana mamakin kalaman daɗi. Kalmar da ta saka ta shock na sakin Anti Jamila da yi. A shekarar da daɗi yake masa har ta kai haka.
San lokacin da wasu hawaye masu ɗumi suka soma bin gefen fuskarta ba. Anti Jamila ko kuka sai tana maganganu akan Iman. Akan maganganu akan Iman ya sake ta. Ta bar falon tana kuka. Ya mai da kallon shi fuska a ɗaya ce, "Ina mamanki yanzu?" Kanta a ƙasa tana kunya abin da ta yi mata, ta ce tana gida. Ya ce, "Oke, to tashi mu je gidan tare." Da mamaki ta ragu ta ce, "Tare Daddy?" Ya ce, "Imana dota." Ta ce, "Da motar anti na taho ai." Ya ce direba sai ya tafar mata da ita. Na kama hannunta suka fito a tare, ya kwala direba kira. Ya zo ta bashi mukullin motar direba. Ya tuka, ita kuma Daddy ya tuka sa suka isa ƙofar gidan. Kafin ya kalle ta ya ce, "Malam yana ciki?" Ta ce, "I Daddy." Ya ce, "Ta ce masa zan shigo." Ta ce, "To." Ta fita, su Momi na ganin ta duk suka zuba mata ido. An ta ce, "Lafiya na ga idon ki ja?" Bata ba ta amsa ba sai cewa ta yi, "Du'a bata tashi ba?" Ta ce ta tashi ta kuka ta koma. Ki bani amsa. Ta ce, "Anti, tare muke da Daddy, bari zan masa iso wajen malam." Duk suka zaro ido cike da mamaki. Mami ta ce, "Daddyn ku kuma to me ya zo yi?" Ima bata ba ta amsa ba, ta wuce. Ta wuce wajen malam don faɗa mata saƙon Daddy. Ya amsa da ya shigo. Nan ta tafi ta faɗa wa Daddy. Anti ce ta ce, "Alhamdulillah, dama na san ba mai masa magana ya gamsu cikin sauri kamar Iman." Mami ta ce, "Kina ganin a haukanki mai da ni zai yi?" Aisha ta yi dariya ta ce, "Za ko ki ga kat." Daidai suka shigo, Daddy ya durƙusa har ƙasa suka gaisa da Sadiya kafin ya wuce wajen malam. Iman ta shiga wajen Du'a, ya jima wajen malam kafin su ga sun fito tare suka fito suka dinga mamaki, musamman Momi, me hakan yake nufi. Ba yawa biyu ba sai ga malam ya dawo da gora, nan yake shaida musu Daddyn Iman ne ya zo ya ba shi haƙuri akan abin da ya faru, kuma ya ce yana son a maida auren su yanzu. Bai Musa ba sai ma farin ciki da ƙara ba shi haƙuri da yi. Suka wuce masallaci, a take aka maida auren, ya bayar da sabon sadaki. Wata irin nan na ajiyar zuciya suka sauke suna maimaita kalmar alhamdulillahi. Iman ta fito cikin farin ciki ta ce, "Alhamdulillah." Anti ta dafo ta ce, "Lalle yar so, cikin awa 2 bai fi 3 ba kin share mana hawaye." Iman dai murmushi ta ce, "To ya aka yi ya sako da wuri?" Haka nan Iman ta ƙwace ta komai da ya faru ta faɗa musu. Duk suka zaro da suka ce, "Sakin ta fa kika ce ya Iman?" Ta ce, "Wallahi ya sake ta, ba rage muku komai ba abin da ya faru." An ta ce, "Lalle daddyn ku yana sha'ani. Amma kuma hakan ya min daidai, kin ga nan gaba za ta daidaita. Ta san matsayin Anti Bilkin ya wuce yadda take tunani." Anti Bilki ta ce, "Ai da ma bai sake ta ba. Ni ina ruwa na ma da ita. Wallahi ana kishi kaza da kaza, amma bana nuna mata harkar gabana kawai nake. Duk da kowa bace bacen da suka dinga min haihuwar yaronta akan ta haifi namiji. Ina da mata an haifi magajin gida. Ni duk ba su dame ni ba, wasu ba sa gabana. Allah ya kiyaye gaba kawai." Aka amsa da amin. Hata ta ce, "To idan kin koma kuma sai a ɗora kasuwanci inda aka tsaya." Anti Bilki ta ce, "Hajji, ai wallahi duka na watsa, yanzu na san me ta duniya da rayuwar gabaki ɗaya, yanzu a gidana zan zauna." An ta ce, "Ai ba a watsar duka ba. Zaki za dai ki na nutsuwa tunda kin ga yanzu kin samu sassauci. Kin yi ritaya, kamfanin kuma sai ki ware lokaci ko a rana ko sati kina ziyarta. Kina dai business ɗin cikin tsari da nutsuwa kamar kowa." Mummy, na ma rasa ta yanda zan iya gode miki. Allah zai ya ƙara mana zumunci da ƙaunar juna. Anti ta ce, "Amin." Jikin Momi ya sanyi ta ce, "Yanzu ko na koma ma kewa isa ta za ta yi dalila da na nuna mata soyayya da gatan da ban nuna mata ba a baya, amma zan yi haka Allah ya zaɓar min. Abin da na guda a baya yanzu ina neman sa ruwa a jalla. Wallahi da ma na tsaya ban yi fulanin ba. Na haihu da yawa, yanzu da na samu mai ɗebe min kewa." Anti ta san Anti Bilki tana nauyin ta ce mata ta ba ta Husna ne, hakan ya sa ta cewa, "Anti Bilki, ai mun jima da gama shawara da abin Shukura. Na baki Janna da Alak Malak tunda ita ce yarinya za ku fi shakuwa akan sauran da suka riga suka saba da ni. Amma kuma idan kina ga Husna ta dawo wajenki to ba matsala, sai na hakura." Da sauri Anti Bilki ta girgiza kai ta ce, "A'a, wallahi na bar miki Husna har aure Aisha. Na gode, wallahi dama ita nake so, ko a nisa ki bani na kasa faɗa. Kunya ce ta sa ni na kasa bawa nawa yaran tarbiyya. Kar ki ga ke ma zan gurɓata miki na ke yasa ban tambaya ba. Na gode, Allah ya bar zumuncin mu."
Nan suka rungume juna. Dama Jannat tun daga yayi tana wajen Sajiya. Wata ta masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.